Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Abin da ka shuka kashi na 16. Wata tsohuwa ce ta lura da halin da Banisa ke ciki na firgici ka kuma jaririnta da ke tsala kuka. "Diyata," tsohuwar ta faɗa. San Banisa ba ta san tana mata magana ba domin hankalinta baya jikinta. "Diyata," dattijuwar ta faɗa tare da taɓo Banisa. Firgitai ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. "Kin bar jariri yana ta faman tsala kuka. Tunanin me kike haka?" Kama kama Banisa ta hawi ta ma rasa me za ta yi. Juyin duniya an yi an yi jijjige duk wani abu, amma jaririn nan ya ƙi yin shiru. Tun mutanen motar wasu damu ba har abin ya fara damun su. Suna da Enugu yaron nan ya shiru tare da sauke ajiyar zuciya. Suna fitowa daga mota kai tsaye gidan shugabansu suka nufa. Lokacin har Haidar ya yi barci. Sun sha baƙar wahala kafin su gane gidan nan. Nan fa suka dire Haidar da ke faman sharar barci gaban Olunwa. "Ranka ya daɗe ya shugaba, kamar yadda ka buƙata, yau gashi nan mun samu." Ɗaukar shi Olunwa yayi ya ɗaga sama tare da ɓaɓɓakewa da mahaukaciyar dariya. Sako yaron ya yi ƙasa tare da murtuke fuska. "Wannan jaririn da kuka ɗauko ya zo da gardama. A yanzu aiki ba zai yi a kan shi ba. Za ku riƙe yaron nan har tsawon shekara 2, lokacin ne za mu gudanar da aiki a kan shi." Wata zufa ce ta wanke wa Michael jiki. "Ya shugaba, dole sai ya cika shekaru 2 muna renon shi?" Ya ƙarasa maganar cike da damuwa. "Tabbas, in kuka ce aiki a kan shi a yanzu, hatta asirinku zai iya tonuwa. Yanzu za mu rufe bakin mutane su rinƙa kallon yaron a matsayin na Benisa har zuwa lokacin da za a tsafa shi." Haka suka koma gida cike da takaici gami da damuwa. To da Banisa ta yi ganin ta shayar da Haidar abu ya tutura sam ya ƙi karɓa. Ganin har maraice ga mutane suna ta shigowa suna musu sannu da zuwa sai su iske ɗa. Michael ta buƙaci da ya siyo mata madarar jarirai tunda ya ƙi kama mama. A fusace ya fita cikin gari ya siyo ta da sauran kuɗin da yake hannun shi. Lokaci ɗaya ƙaunar Haidar ta ɗarsu cikin zuciyar Banisa. Taron suna suka haɗa tare da raɗa ma yaron suna Busari. Tun bayan ɓacewar Haidar, Inna Hassa ta fita hayyacinta, ba ci ba sha sai kuka kowane lokaci. Da ƙyar da roƙon Allah ta fara dawa cikin nutsuwarta, amma duk tara mai kallo ɗaya za ka yi mata dole ta baka tausayi. Kullum addu'ar su ita ce Allah ya bayyana musu ɗansa a duk halin da yake ciki. Haka suka ci gaba da rainon Busari ga tarin kuɗin da yake ci musu. Ƙauna mai tsanani ta shiga tsakanin Banisa da kuma Busari. Michael a kula yake da yaron, san baya ƙaunar shi. Ya ci mishi kuɗi masu yawa a cikin wannan yanayin rashi. Don haka ya zage damtse wurin ciyar da shi don ya san nan gaba shi ne mai bashi kuɗin. Banisa ta sanya a ranta san ba za ta bayar da Busari ba, kawai su riƙe shi a matsayin ɗa su haƙura da yin kuɗin. A yau ne Busari ya cika kimanin shekara 1, tafiya ko ina babu inda baya zuwa da ƙafar shi. Tun tasowar shi da Banisa kaɗai ya yarda san baya zuwa wurin Michael, domin da wuya su haɗu bai bige shi ba, kwata-kwata baya ƙaunar shi. Wasa yake a tsakar gidan nasu mai cike da ƙasa duk inda ka wurga ido. Michael da shigowar shi kenan tsayawa ya tare da kafe Busari da ido, ya tsani yaron can. A kullum cikin ƙirga kwanakinsa da ya rage yake, ya ƙagara lokaci ya yi kowa ma ya huta. Jawo shi yayi daga cikin yaran makwabta ya shiga jibgar shi. Cikin bacci Banisa ta jiyo ihun Busari, a guje ta fito don ganin wanda ke bugar mata da. Michael ta hango riƙe da hannun Busari ya ɗaga shi sama sai faman bugun shi yake. Ganin yadda ake dukan Busari ya sa sauran yara ficewa daga gidan a guje. Fisge ɗanta tai tare da kallon Michael. "Wai me yasa baka son yaron nan? In dai zai ganka yanzu hankalin shi zai tashi. Yaro ne shi fa, shi yasa wurinka baya son zuwa." Ta ƙarasa maganar tamkar za ta yi kuka tare da saɓa Busari a kafaɗa. "Na tsani yaron nan, ba dan shi ne arziki na nan gaba ba, da tuni na kashe shi, ba na son ganin shi kwata-kwata. Kai a tunaninka zan bari ku cutar min da yaro? Ai tuni wannan burin naka na son tsafa shi na tarwatsa shi. A yadda nake son yaron nan ba zan iya rabuwa da shi ba. Don haka ka sa wa ranka haƙuri, kuɗi ne ko nan gaba in muna da rabo za mu yi su."
Tamkar saukar aradu haka ya rinƙa jin saukar maganganun Banisa. Ƙarya kike Banisa, dole mu tsafa wannan yaron, ko kina so ko ba kya so. Ya ƙarashe maganar tare da nuna ta da yatsa cike da tsantsar ɓacin rai. Ban taɓa ƙetare umarninka ba, amma yanzu zan fara. Amma yanzu zan fara, in dai akan Busari ne. Da in rasa shi, ƙara asirinmu ya tonu, kowa ma ya san halin da muke ciki. Tana maganar ta shige ɗakinta. Mutuwar tsayayyai yana ayyanawa a ran shi tabbas sai sun yi aiki akan Banisa. Kwanta da Busari da ya fara bacci ta yi tare da kafe shi da ido. Kasancewar shi jinin Fulani, gashin kan shi kwantacce luf, gagirar idon shi tamkar ta mata zara-zara, fari ne sosai domin inna hasiya biyu. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa cikin bacci. Tausayin yaron ne ya rufe ta, koya mahaifansa ke ji yanzu, tabbas sun cutar da su ta hanyar raba su da ɗansu. Tun daga lokacin Michael ya canza taku ya dinga jan Busari a jiki, amma san yaron da ya gan shi zai maƙale ma Banisa yana kuka. Wani abu yana matuƙar ɓata ma Michael rai, gashi lokacin cikar shekarun 2 yaron ya kusanto. Kasancewar yanzu Michael yana fita aikin ƙarfi, duk sanda zai dawo sai ya taho da Busari tsaraba ta kayan lashe-lashe, duk dan yaron ya saki jiki da shi. Amma far ya ƙi ko da yadda ya ɗauke shi. Banisa kuwa kaffa kaffa take da Busari domin san ba ta yarda da Michael ba, ta san zai iya aikata komai don ganin cikar burin shi. Sak Busari shigar shi da yanayin shi ya koma na 'ya'yan Kiristoci. Sai dai abu ɗaya ne tun tasowar shi Banisa ta lura da shi, ko da sun ce coci baya yin irin bautar da suke yi. Bata wani damu ba domin ta sa a ranta yarinta ce, nan gaba zai yi. Kulawa da Michael ke nuna Busari ya sa Banisa da ɗan saki jiki da shi. Abin da bata sani ba shine hatta ita Michael bai bari ba sai da ya sa aka rufe mata baki. Ranar daren da Busari zai cika shekara 2, ranar Michael ya yi amfani da wani hayaki ba tare da Banisa ta sani ba. Asubahin farko ya sace Busari da ke sharar barci suka bar gida. Tun tashinta take neman Busari amma bata gan shi ba. Kuka take tamkar ranta zai fita domin ta san ba kowa ne zai yi mata wannan aikin ba sai Michael. Tun bayan fitarsu daga gidan, kai tsaye wurin shugaba suka nufa domin aiwatar da aiki. Wani farin abu suka shafa ma yaron, lokaci ɗaya buɗe idon shi, bakin shi rufe. Ba tare da kuɗugan imani ba, haka suka tsafa Busari ya ƙame tamkar gunki. Abu ya saka shi tare da dawowa gida. Tun da ya shigo kai tsaye ɗakin Banisa ya nufa ba tare da fargabar komai ba. Dan ya san sun rufe mata baki ba za ta taɓa iya tona musu asiri ba. Kanta a ƙasa yake tana ta faman sharar kuka, ɗago kanta ta yi tare da kallon wanda ya shigo wurin. A matuƙar firgice ta miƙe tare da faso wata gagarumar kururuwa. Busari ne kamar tamkar gawa, don haka tana isuwa wurin ta ƙanƙame shi tana kururuwa. Ka cuce ni, ka raba ni da ɗana, na yi nadamar aurenka, ta faɗa cikin hargowa rungume da Busari da yake kama tamkar gunki. Dama ya san za ta yi haka, shi yasa bai bar ta haka nan ba. Ya san duk abin da za ta yi ba za ta taɓa tona mishi asiri ba, don haka tafiya ya bar ta a wurin ita kaɗai. Nan fa ya shiga sanar da mutane cewar ɗansa ya mutu. Sagawa irin ta Busari ya fido da ita, suka gama yi mata abubuwan da ake na al'ada, suka nufi makabarta suka binne ta. Tun bayan faruwar wannan lamari, Banisa ba ci ba sha, duk tara mai ta fara fita a hayyacinta. Mahaukatan kuɗi Busari ya fara amayarwa masu matuƙar yawa. Ranar da Michael ya ga waɗannan kuɗi, nan fa farin ciki mara misaltuwa ya lulluɓe shi. A hankali komai nasu ya canza, lokaci ɗaya sai wani ƙaton fili wanda yake a unguwar masu hannu da shuni ya hau gina katafaren gida. San mutane ba su yi mamaki kuɗin da ya lokaci ɗaya ba, domin su ma a rufe musu baki komai zai yi ba za su iya tankawa ba. Rayuwa ta canza, kuɗi sun zauna, inda sunan Michael ya fara tashi cikin ƙananan lokaci. Har zuwa yanzu matsalar shi ɗaya ce, ita ce Banisa hankalinta ya ƙi kwanciya tun bayan dawowarsu katafaren gidan da ya ƙera. Ba ta aikin komai a cikin gidan domin Michael ya wadata gidan da ma'aikata. Tun bayan tashin ta zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ta shiga kela ya amai. Ba shiri Michael ya ɗauke ta suka nufi asibiti. Gwajin farko aka tabbatar da Vanessa na ɗauke da juna biyu.
Misalta irin farin cikin da Michael yake ciki ba zai faɗi ba, domin a ranar kaf ma'aikatan gidan ya tara tare da yi musu barin kuɗi. Wannan ciki san bai yi wa Benisa daɗi ba, face tuno mata ɗanta Busari da ya yi. Cike da damuwa ta yi ta renon cikinta. Kulawar da Michael ke bata kuwa kai kace ɗan ya zo duniya. Kuɗi kuwa yanzu ba a magana, domin yana ɗaya daga cikin jerin masu arzikin wannan lokaci. Watan haihuwar Banisa ya tsaya, don haka Michael ma'aikaciyar jinya ya ɗauko take kula da ita. Haka Banisa ta haifo ɗanta mai kama da Michael sak cikin ƙoshin lafiya. Tun yana jinjiri kwatanta soyayyar da Michael ke nuna mishi ba ta misaltuwa. Ita dai har yanzu tana kewar yaron ta Busari. Tun bayan tsafa Busari, ruhin sai rabu da gangar jikinsa. Kurunguwa ita ce wadda ta taimaki ruhin Busari ta mayar da shi tamkar ɗanta, har ya ƙara girma ya fahimci komai. Tun yana ƙarami ya ji ya tsani Michael tare da alƙawarin ɗaukar fansa duk da kasancewar shi mahaifin shi. Nan Banisa ta zayyane musu komai har kawo yanzu. Duk wanda ke wurin nan sai da ya zub da hawayen tausayin wannan rayuwa da suka yi, wanda babu tausayi bare kuma imani. Kaf jikin Michael gumi ke zuba tamkar an maka mishi ruwa botiki guda. Busari kuwa a yanzu ya daina jin tsanar Banisa face tausayin da take bashi. Kururuwan Michael suka jiyo kafin sa an kare har an yi wurgi da shi gefe. Lokaci ɗaya halittar shi ta juye ya koma tamkar wani kadangare. Ya kanannaɗe ga wani ƙaton kai da ya fito mishi, hannuwan shi kuwa duk sun murɗe. Hannuwan shi kuwa duk sun murɗe sun lauye ya koma sakadangare. Ba su yi mamaki ba domin yadda ya aikata mugayen abubuwa dole ne tun a duniya ya ga sakayya. Kuka take tana roƙonsa akan su musuluntar da ita ta mutu musulma, ko da ita ma abin da ya faru da Michael ya same ta. Nan Malam Abu ya faɗa mata kalmar shahada ta maimaita. Allahu Akbar. Ya Allah ka dawwamar da mu a cikin musulunci, amin. Michael kuwa gidan ya bari shi ma yana birgima a cikin ƙasa. Na Malam Abu ya shiga yi musu nasiha mai ratsa sassan jiki game da halin da suke ciki akan mahimmancin addu'a da kuma amfaninta. Juya ya ga sahabi ya fara jinjina mishi akan namijin ƙoƙarin da ya wurin riƙon Salma. Ka taimaki ɗiyarka a sa'in da kai kanka baka san taka bace. Shi yasa ake son mutum ya kasance mai taimako a kowane hali. Ko da an nemi taimakon ka don a cutar da kai, ka dogara ga Allah. Yanzu da a ce baka riƙe Salma da amana ba, kasancewar baka san ɗiyarka ba ce, da yanzu kana cikin matsananciyar nadama. Allah ya kare mu ya sa mu kasance masu taimako a duk lokacin da aka nemi taimakonmu. Bayan Malam Abu ya gama jawabin, sahabi ya sanar ya saki Subi saki uku, amma ya yi alkawarin riƙe ƙannanta ba tare da duba da abin da ta yi mishi ba. Bayan haka yana neman wata alfarma. Kamar duk abin da kake so za mu yi maka sahabi, Malam Abu ya faɗa. Yana neman alfarma kafin mu bar wurin nan a ɗaura auren Salma da Busari. Bayan haka ina neman wata alfarmar da ka bar na fitar da su Egypt siyo karatun addini. Ka bara mutanen da ke wurin suka yi wasu hadda share hawayen farin ciki. Kamar yadda ka ce ba zan ƙi ta taka ba, domin nima wannan abu ya min daɗi. Kasancewar Haidar a yanzu Kirista ne, aure ba zai ɗauri ba sai ya musulunta. Nan aka musuluntar da Busari ya koma Aliyun shi, Banisa kuma ta koma Maryam. Nan Sabi ya sake neman wata alfarmar akan yana so a ba wa ƙaninsa ɗan Alhaji auren Mina. Alhaji Bukar ganin ɗan Alhaji bai da wata makusa, a take suka amince da wannan auren. Ba su bar wurin ba sai da aka ɗaura auren Aliyu da Salma sai kuma Mina da ɗan Alhaji. Kuka yake tamkar ran shi zai fita ganin wannan halacci da aka yi mishi duk da halin da su bi ta sanya su, hakan bai sa ya tsane su ba. Ya yi alkawarin riƙon su har ma da auren da ya yi wa ɗan Alhaji a yanzu. Maganar tafiyar su Aliyu Egypt kuwa ba a bar wurin ba sai da sahabi ya kira domin tabbatar da an musu biza. Sun cure sun zama tamkar 'yan uwan juna, don haka Inna Hassu da Malam Abu cikin gidan aka ba su ɗaki. Sahabi ya buƙaci tafiya da matar shi, aka nemi ya yi haƙuri tun da dawowar ta kenan cikin ahalinta. Bai Musa ba, haka ya tafi kai tsaye gidan iyayen shi, nan ya sanar da su komai. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku Tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.